Musulunci ya yi bayanin hukunce-hukunce na mu'amala, abin da ya shafi ciniki. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki, saye da sayarwa, canji, ka bayar a baka, sannan ya haramta duk abin da yake na riba. Sannan musulunci ya zo da abin da ya shafi jingina da yadda ake yin ta, ya zo da maganar bashi da yadda ake ba da bashi. Musulunci ya zo da maganar ijara, ƙodago, kwangila. Musulunci ya zo da magana haɗuwa a kamfani a samu abu da za a rayu da shi, ko musulunci ya zo da wakilci wajen kasuwanci, ko kuma abin da ya shafi aro, kana son kayan mutum zaka ara, me ya kamata ka kiyaye, da duk wani abin da ya shafi mu'amala ta dukiya. Musulunci ya zo ya yi bayanin hukunce-hukuncen shi, wanda a kan shi aka gina abin da ya shafi ilimi na zamantakewar ɗan adam. Musulunci ya yi bayanin yaya mutum zai kafa gida, ya samar da iyali, ya kafa zurriya, sai ya kwaɗaitar zuwa ga yin aure, ya baɗi irin abin da ya kamata mutum ya lura da shi wajen aure, ya kwaɗaitar a kai. Manzo Allah yana cewa duk wanda baya kwaɗayin tafarki na baya tare da ni. Ya bayyana yadda ake yin aure, na a samu waliyin mace, a samu miji, a samu shaidu, a samu sadaki. Ya ce ga yadda za an yi aure yayi, in an saba wannan kuma aure bai yi ba. Duka musulunci yayi bayani. Ya kuma yi bayanin yadda za a yi zamantakewa auren na mu'ashara, zamantakewa tsakanin namiji da mace. Ya yi bayanin saki idan zaman yaƙi wa ga yadda za a yi. Duka musulunci ya yi umarni da wannan. Musulunci ya yi umarni da sanya hijabi ga mata don a kiyaye tsatso. Ta hanyar sanya hijabi da shiga da mata za su yi kyakkyawa, za a zama an hana zina, an samu kariya daga zina, da haka tsatso zai tabbata, wani tsatso bai zai shiga wani ba. Sannan kuma an kawar da tuhuma, sannan kuma kowa zai samu kwanciyar hankali. Da haka musulunci ya zo da maganar hijabi don kariya ga tsatso da al'umma da ita kanta matar da mijin, da kuma samun zaman lafiya. Musulunci bai tsaya nan ba, sai da ya bayyana hukunce-hukuncen laifuka, kamar wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya cire wani hannu a cire mai, wanda ya yi kaza a yi mai. Ya yi bayani hatta ciwuka da mutum zai ji wa mutum, akwai ciwon da ba za a yi kisasi ba, saboda gurin ba zai ɗau kisasi ba, to nawa za a biya na diyya? Idan an cire kaza mai yi diyya, an cire kaza mai yi diyya. Haka musulunci ya bayani daki daki, ya faɗi sharuɗai. Sannan musulunci bai tsaya nan ba, ya dawo ya kalli al'umma gaba ɗaya. Al'umma tana buƙatar jagoranci. To waye kamata ya zama shugaba? Wani sharaɗai ya kamata ya cika? Me ya kamata ya zama yana da su na halaye da ɗabi'u? Sannan me yake da shi na haƙƙi ne masa ɗa'a? Musulunci ya yi bayani daki daki. Sannan da abin da yake na wajibi a kan shi, shi ma shugaban, na neman shawara da yin aiki da shari'a da tsaida adalci, duka wannan musulunci ya zo da shi. Musulunci ya yi umarni da kyautata makotaka, zamantakewa. Za ka zauna da matarka.